Rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Larba, wadda ta yi daidai da 19 ga watan Jumada al'akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu istihbabi sujudi shukur, babin da yake magana akan mustahabbancin waton sujuda ta godiya ga Allah inda husulin ni'ima, lokacin faruwar wata ni'ima. Wata ni'ima ta samu gare ka, to ana son kawai ka hwaɗe ka kai goshinka ƙasa ka yi sujuda ga Allah don nuna godiya ga Allah. Mala ya ce zahira a wanda fa'i baliyatin zahira, wato samuwar wata ni'ima wadda abbayyananna, ko kotun kuɗewar wata musiba wadda take bayyananna. Wata musiba ce tattaso ma, sai abin ya kauce da gare ka, to ana son ka faɗi ka yi sujuda ta godiya ga Allah. Haka wata ni'ima ce ta samu gare ka, kana da wata buƙata wurin Allah, sai Allah ya biya buƙatar, sai ka faɗi ka yi sujuda. In an ka ce ni'ima, duk wani abu wanda kake ganin abu ne wanda rayuwarka tana so ne kuma shari'a ta yarda da shi, in ya samu gare ka sai ka faɗi ka yi sujuda. Ya ake yin sujudar kuma meye hukuncin sujudar? Ya faɗa mana cewa yin sujudan mustahabbi na, ba wajibi ba ne, kuma babu wani sharaɗi na cewa sai da arwalla za a yi wannan sujuda, saboda babu hadisi daga manzon Allah. Sannan babu wani sharaɗi na cewa sai an dibi alƙibla, kuma ba wani zikiri da ya tabbata daga bakin manzon Allah cewa zikiri kaza ake karantawa. Ana baka misali, ana ce ma matarka Allah ya ji ta lafiya ta haihu, sai ka faɗi ka yi sujuda. Ana faɗa ma ɗanka ya hardace Alƙur'ani, sai ka faɗi ka yi sujuda. Ana faɗa ma kasuwancinka da kai yi wuri kaza kuɗi sun hito, kana jin alert kaddiba, sai ka faɗi ka yi sujuda. Duk wani abu da yake ni'ima ce, sai ka faɗi ka yi sujuda don godiya ga Allah. An Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ya ƙara yadda da Sa'ad. Sa'ad ya ce kharajana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min Makka. Mun hita mu sahabbai tare da manzon Allah. Daga ina kun ka hita? Yace min Makka, mun hita daga garin Makka. Nuridul Madina, muna nuhin mu isa Madina. Mun tashi da Makka za mu je Madina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Falamma kunna qariban min Azra, yadun da mun ka kai kusa ga wani wuri da ake kira Azwara, wato wurin da ake kira Azwara, wato kamar ka ce ƙofa ta shigowa gari kaza, ma'ana wuri ne in ka taso da Makka zaka je Madina. Kuna fahimta? To lokacin da mun ka kai wannan wurin, kamar yanzu ka ce mun tasan ma Sakkwato, mun kai welcome to Sakkwato, kaga an taso za a shigo. To ya ce lokacin da mun ka kai wannan wurin, nazala, sai Annabi ya sabka. Sun marafa a yadaihi, sai ya sabka daga abin hawa ne. Sun marafa a yadaihi, ya ɗaga hannayensa shi manzon Allah. Fada Allah sa'a, ya roƙi Allah ‘yan wata sa'a. Sa'a nan ba ana nuhin awa ba, saboda lokacin da Annabi ya wannan babu agogo. Fada Allah sa'a, Annabi ya ɗaga hannayensa ya roƙi Allah ɗan wani lokaci, ma'ana Annabi ya yi addu'a. Annabi na yin wannan addu'a, sun makharra sajidan, sai Annabi ya faɗi kawai ya yi sujuda. Shahid a cikin hadisin, yanzu mun ji inda Sa'ad bin Abi Waqas ya faɗi wani abu da Annabi ya bayan sujuda. Ya faɗi yayi kabbara, ya faɗi ya ɗaga hannu, ya faɗi zikirin da yayi. Kawai abin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun makharra sajidan, Annabi kawai ya kwaɗe yayi sujuda. Fama kasa ɗawilan, ya tsaya ɗan wani lokaci, ma'ana cikin sujudar, ma'ana ba da ka kai goshin ga ka tasowa ba, da ya kai goshin ya tsaya nan ɗan wani lokaci, sun makama, sai manzo Allah ya sake tasowa. Kuna fahimta? Farafa yadaihi sa'a, Annabi ya sake ɗaga hannaye ne wani ɗan lokaci, ma'ana Annabi zai addu'a ta biyu. Kun ga yanzu na farko Annabi ya yi addu'a, sai ya kwaɗe ya sujuda. Abin da ya kamata ku lura, manzon Allah da ya kai wannan wurin sai an kaga ya sabka, yana sabka sai ya ɗaga hannayensa ɗan wani lokaci yana addu'a. Wannan addu'ar da ya kai, sai Allah ya aiko mai wahayi cewa an karɓa ma buƙatarka. Wannan cewa an karɓa mai buƙata ta, sai ya kwaɗe ya sujuda. Wace irin sujuda? Godiya ga Allah. Kuna fahimtar yadda matsala take? Don haka da ya tashi yanzu an gama wannan sujuda ta ɗaya ba ta da alaƙa da ta biyu, sai ya koma ɗaga hannayensa, shi ma ɗaga hannayen sa'atan wani ɗan lokaci. Kuna fahimta? Shine sun maƙama farafa a yadaihi sa'a, ya tashi ya koma ɗaga hannaye ne ɗan wani lokaci, sun makharra sajidan, sai ya koma faɗuwa yana mai sujuda. Fa'alahu salasan, sai da yayi haka har sau uku. Ba ana nufin sujudu shukur sau uku akai ba, so guda akai, amma kowace daban take. Yayi addu'a ta farko, ya kwaɗe ya sujuda. Yayi addu'a ta biyu, ya kwaɗe ya sujuda. Yayi ta uku, ya kwaɗe ya sujuda.
Wa qala, to yana son ya wa sahabbai bayani. Wani lokaci in abu ya shige masa sahabbai sai su tambaye shi, sai shi musu bayani. Wani lokaci tun ba su tambaya ba sai ya musu bayani. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, inni sa'altu rabbi, ni fa na roki Ubangiji na, ma'ana ganin da kun kai ina addu'a, na roki Ubangiji na, wa shaf'atu li ummati, wato na roƙan ma al'ummata, na roƙi ceton al'ummata. Ma'ana in kai na ka samu dama ka yi ta farko, Allah ya ce an karɓa, ta biyu kan kaza ka fama, amma ya ce na roƙan ma al'ummata ceto, ba ɗani, sai Allah ya bani sulusa ummati, ɗai bisa ukun al'ummata. To nan wace irin al'umma? Kuna fahimta? Akwai wato ummatul ijaba, al'umma wadda ta karɓa. Akwai al'umma ta kira wadda an aika kowane annabi zuwa ga mutane ne. To nan ba ana nuhin al'ummar da an ka aika manzon Allah ba, al'ummar ta karɓa manzon Allah. Kuna fahimta? In dai mutum ya yadda Allah shi ɗai aka bauta, ya yi imani Annabi Muhammad manzon Allah na, ya bi dokokin Allah, ya mutu da wannan tauhidi, to wanda yana nuna ma kulba daɗe sai ya shiga aljanna. Amma inda matsala take, a biya mugun wuri. Ina mugun wuri? Wuta. Allah ya tsare mu. Kuna fahimta? Ba ɗani sulusa ummati, aka bani ceto nami ɗai bisa ukun al'ummata. To wannan abin da an kai min, faharartu sajidan, sai na kwaɗe ina mai sujuda, li rabbi, ga Ubangiji na, shukuran, don nuna godiya ga abin da ya min. Sun marafa'atu ra'asi, sannan na ɗago kaina, fa sa'altu rabbi, ni koma roƙon Ubangiji na, li ummati, ga al'ummata, har yanzu dai Allah a ƙara min. Ba ɗani sulusa, eh? Sulusa ummati, aka bani biyu bisa uku na al'ummata, ma'ana ɗaya bisa uku farko, yanzu biyu bisa uku. Fa harartu sajidan, ni kwaɗe ina mai sujuda, li rabbi, ga Ubangiji na, shukuran, don godiya. Summa rafa'atu ra'asi, sai ni sake ɗaukaka kaina, fa sa'altu rabbi, ni roƙi Ubangiji na, li ummati, ga al'ummata. Ba ɗani sulusan, an ka bani sauran sulusin da ya saura, al'akhar, wanda an na ƙarshe. Fa harartu sajidan li rabbi, ni kwaɗe ina mai sujuda ga Ubangiji na. Wannan hadisi Imamu Abu Dawuda ya ruwaito shi. To shi wannan hadisi da ya kai labari, kuna fahimta, da shi kenan kowa ya sha. Kuna fahimta? Domin malamai da suka zo maganar wannan hadisin, abin da an ma'ana ta, inda za ka tara al'ummomin da Allah ya aiko ma manzanni gaba ɗai, dukkaninsu tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad, ma'ana in an tara su, to za a kasa masu shiga aljanna kashi uku, to kashi guda na manzon Allah na, kashi biyu shi an na sauran al'umma. Ya ƙara addu'a, an ka ce an ƙara mai, shi adda kashi biyu, duk al'ummar duniya su adda kashi guda. Ya koma addu'a, an ka ce duk an bashi kenan, duk sauran al'ummar ƴan rakiya na, tunda zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min wani annabi mutum guda ya samu, an nuna min wani annabi mutum biyu ya samu, an nuna min wani annabi walaysa ma'ahu ahadun, bai da kowa. Annabi na Allah ya aiko, yayi wa'azi, yayi duk fasahar da aka yi, ya nuna basira, ya nuna tausayi, yayi shekarun da ya kai, har ya mutu mutum guda ya samu. An ka nuna manzo Allah wani mutum biyu ya samu, manzo Allah ya ce an nuna mai wani wanda bai samu kowa ba. Kenan yanzu ranar alkiyama shi wannan annabin duk al'umma ta yi gaba ɗai, yanzu alkiyama shi ɗaya za awa jiniya a kai shi aljanna, duk saura wuta sun kai, ba su bi shi ba. Akwai rashin arziki irin wannan? Kuna fahimta? To wannan hadisin, babban malamin musulunci Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne da bai inganta ba. To tunda hadisi ne da bai inganta ba, wato ku kula, kakku manta Imam Nawawi yayi ka'ida can farko, ya ce ba zan ambaci wani hadisi ba sai wanda ya inganta, ina jingina shi zuwa ga inda na ɗauko shi. Kuna fahimta? Can farko. To amma ya an kai na faɗa muku akwai bibita ce da malamai sun ka hidda wasu hadisan da ba su wuce a ƙirga su da horutta ba, waɗanda nan ya samu zamiya ba su inganta ba. To wannan yana ciki. To tunda wannan yana ciki, to kuma saƙon da hadisin ke badawa ya inganta ko bai inganta ba? Saƙon ya inganta, sai dai ba da wannan hadisi ba. Akwai hadisin Ka'ab bin Malik, in ba ku manta ba, yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku da Allah ya ambace ya karɓi tubansu suratul Tauba. Lokacin da labari ya zo maka Ka'ab bin Malik, mi kwaru? Sai ya kwaɗe ya sujuda. Ashe kenan sahabban manzon Allah sun san sunna in wani abu ya kwaru a faɗi ayi sujuda, sunna ta da ta tabbata daga wa? Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuna fahimta? Yanzu dai abin da saƙon da hadisin ka basuwa mun same su cikin wasu hadisai. Wannan hadisin na Sa'ad bin Abi Waqqas shi bai kai labari ba. Babu fadad qiyamil layl, babe da yake magana akan falala ta tsayuwar dare.
Tsayu a cikin dare kana salloli, ma'ana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a yi. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, Allah ya ce: wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah maɗaukaki ya ce daga dare karaya dare, at-tahajjud, as-sahar bil layl, tashi karaya dare da daddare, bihi, da wannan daren ka tashi kayi ta salloli, nafilatan laka, ƙari gare ka. Wasu malamai sun kace shi manzon Allah raya dare gare shi, yanzu kai in kai yi abin da an nafila za a cika ma farillai, to shi manzon Allah bai da giɓi ballantana a cika mai, sai dai ya zama ƙari gare shi. Kuna fahimta? Nafilatan laka, ƙari gare ka, asa an yab asaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbas ubangijin ka zai tayar da kai wani matsayi abin yabo, wani matsayi abin yabo. Wani matsayi ne abin yabo? Wasu malamai sun kace shafa'atul uzma da Allah wa annabi alƙawali, wanda dogon hadisi a Sahihul Buhari, za a je neman ceto wurin Adam ya kasa, a zo wurin Nuhu ya kasa, a zo wurin Musa, a zo wurin Isa, ana zuwa wurin manzo Allah ya ce: ana laha, ana laha, ana laha, ni adda wannan daman, ni adda wannan daman. Manzo Allah ya ce zan zo gaban Ubangiji in haɗa in yi sujuda in yabe shi da wasu kalmomin da ni ma ban san su ba, sai ranar za a sanar ni su. Allah ya ce tashi, faɗi abin da haka so a yi ma. In kai na mi aka tsammani ta da kai da wane da wane da wane, kawai abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, abin da nika so manzon Allah, abin da nika so ya Allah a yi hisabi kowa ya san matsayin. Lokacin har annabawa albarkan manzon Allah za su ci. Kuna fahimta? Wato abin da aka cewa wurin su wane wane wane, wurin kowa bai isa ba sai manzon Allah. Don shi duniya da lahira ba wanda ya kai matsayin manzon Allah, har mala'iku har kowa ba wanda ya kai matsayin. An kai da an ce manzon Allah magana ta ƙare. Don shi ana cewa manzon Allah ya ce, kana cewa mallam wani ya ce, bubbuge kaɗai za mu yi. Yan ana maganar manzon Allah ba a cewa mallam kowa ya ce. Kuna fahimta? Don haka dai wannan ya suratul Isra'i kenan. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ya ce tatajafa junubuhum anil mazaji'i, suna nisantar waton wuraren kwancin su, waton sasannin su suna nisantar wuraren kwanci. Nan yabo na Allah kai ga mutanen kirki, ma'ana maimakon ka zo ka yi ta kwana hansari, to mutanen kirki suna nisantar wurin kwanciyarsu. Kuna fahimta? Suna mi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suratul Sajada kenan. Wa qala ta'ala, Allah ya ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un, kaɗan ne daga dare suke bacci, kaɗan ne abin da suke kwanciya daga dare. To me wannan yake nuhi? Yana nuhin yanzu a ce mafi yawan dare baka kwana a ciki? A'a, abin da ake nufi da wannan kanu qalilan minal layli ma yahja'un shine idan an ka tara dare rai, misali in an ce dare 30, to cikin dare 30 kila in an samu daren da ka kai qiyamul layli a ciki ba bai wuce biyu ba ko uku, ko shi saboda wata lalura ko don tahiya ko rashin lahiya. Kuna fahimta? Ba ana nuhin dare na da awa 12 ba, a ce awa 10 kaka yi tsaye, awa 2 kaka bacci, ba haka aka nuhi ba. Saboda manzo Allah cikin wani hadisi ya ce kai ma rayuwarka tana da haƙƙi gare ka, iyalinka suna da haƙƙi gare ka. Manzo Allah ya ce kuma ka ba kowa haƙƙi ne. Kuna fahimta? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita tace kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-layli, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana tsayuwa da daddare hatta da tafaddara qadamahu, har sai ƙahwahunansa sun kumbura har sun tsatsage. Shi manzon Allah shi matsayi ne a wurin Allah. Kai ba a ce sai ka yi abin da ƙawahunka za su kumburewa ba, don kai gajiya kake yi. Shi ko manzon Allah imani ne da takawace da kusanci ne wurin Allah, yana iya wannan, yana yi ne don ya nuna ma hatta shi da Allah ya ce an gafarta ma abin da ya gabata da zunubanka da abin da ya jinkirta, to shi manzon Allah gashi yana yi. Har ma ita Aisha da kanta gashi nan, fa qultu lahu, Aisha ta ce sai ni ce ma manzon Allah, lima tasna'u hadha, don me kake aikata haka ya Rasulullah, ya manzon Allah? Ah, manzon Allah, missa kake aikata haka? Wa qad gufira laka ma taqaddama min zambika, alhali an gafarta ma duk abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta. Qala, sai manzon Allah ya ce afala akunu abdan shakura, ba zan kasance bawa mai yawan godiya ba? Yanzu in Allah ya yi min haka, to ni ban karawa da godiya kenan, in tashi cikin dare in yi ta raya dare, wannan gode ma Allah na. Wannan ishara ce manzon Allah ka yi ma, in Allah ya yi ma wasu ni'imomi, to kamata yayi ka saka da gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum. Wani na iya in an ce an Allah ya yi ma ni'imomi, wani sai ya aza ana nufin Allah ya ba kuɗi. Kuɗi suna cikin mahi kaskancin ni'imar da Allah kawa bawa. Kuna bai ita ta ƙasa.
Missa da kuɗi su ne mafi daraja a cikin ni'imar da Allah kawa bayi, da bai bar waɗanda ya fi so sun ka zama matalauta ba. Galibi zaka ga sahabban manzon Allah nan wurin ga, in ba ku manta mun karanta hadisi dogo, hadisin Abu Huraira da Imam Muslim ya fitar. Yace wallahi mutum yana cikin sahun sallah aka ganin ya hwaɗi, bai da wata farfadiya, bai da wata rashin lafiya illa yunwa. Ba abin da ya kashe shi in ba yunwa ba. Ashe kun ga kuɗi wata ni'ima ta, amma ba ita ce wai ni'ima mafi girma wurin Allah ba. In haka ne, Aisha na cewa watanni 3 aka yi ba aza tukunya gidan manzon Allah ba, wanda Allah ya hiso sama da kowa. Don haka ashe ana nuna ma in an ce an yi ma ni'ima, to ni'imomi kamar yadda Allah ya ce in kulli sawa ni'imomin Allah ba su kirguwa. An yi ma ni'ima ta hankali, ni'ima ta basira, ni'ima duk abubuwan da Allah ya ma kai ka. Yanzu ɗauki misali, inda kawo ma bil aka yi na ganin ka kawai yadda ake kawo ma bil na NEPA, a ce a maka Allah wata ya ƙare baka ba da kuɗin gani ba, dorar da ka abin nan sai a daƙile. Akwai matsala ko ba matsala? To duk wanda ka gani, shi yasa wallahi duk wanda ka gana wa Allah fajirci, ƙyale shi Allah yayi. Duk wanda ka ga mutum na izza, yana ɗagawa, yana hudin suna, ɗan Allah ya ga dama sai ƙarhe 2 na dare sai a kulle mai hanji, sai ka ji ɗaya na hudin inna lillahi wa yanzu ka san ga Allah muke, ga Allah za mu koma yanzu da bala'i ya kwarma. In Allah ya ga dama sai ya riƙe ma hitsari, ka zo ɗai wurin yin hitsari ya ƙi hitowa. Kuma wallahi ko babu aya babu hadisi, ya kamata kai ka gane ba wanda ya kamata a bi sai Allah. Na sha baku misali, yanzu in ka ji hitsari zuwa kawai za ka yi ka yi tsaye, na'urar da Allah ya sanya ma cikin zuciya kawai ta nuna hitsari kaka son ya hito, sai ya hito. Baka danna komi ba, kana tsaka hitsarin baka kare ba, in ka ga wani abu wanda baka son ya ganka wurin, koko misali surukinka baka son ya ganka kana hitsari, sai ka kaddarta ma zuciyarka son ka kai hitsarin ya ɗauki. Baka danna komi ba fa. To yan Allah ya ga dama sai ya riƙe shi, ayi ayi kwasso ka duniya, wallahi sai ka yi raki. To ashe kamata yayi kasancewa lalle Allah ya ma. Kuma in kana son ka gano, wato ba a gano abu sai an kalli kishiya tai. In kana son ka gano ni'ima ta gani, to kalli makaho. Yanzu akwai wanda tun da yake duniya bai taba ganin mata ce ba, kawai dai an abin na an yi, amma bai taba ganin ta ba. In kana so runci idanunka minti guda, sai ka kaddarta yanzu da haka Allah ya halicce ka. Wani hako gurbin idanun bai da, tun da Allah ya halicce shi, shi huskar tashi shahe take. Wani kuma gashi da idanun kulu-kulu sun hina ka girma, amma bai ganin komi. Kadiba wani sanadari da Allah ya sa an kasa wasu ruwa cikin idanun don su zama suna wanke ma, don ka gano ba wai kololon idanun ka gani ba, suna wanke ma wannan ƙurar. Inda Allah ya ga dama sai shi ma idanu tsakiyar kai. Don haka sai ka yi na hitila kwai, kana yi kana dukowa, kana yi kana dukowa, amma sai Allah zaka ga, wato don shi Allah kawa kai ne kirari, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun ya, wato duk inda Allah ya aza, yanzu kalli inda Allah ya aza muna kunnuwa, inda Allah ya ga dama sai shi ma irin na jaki fakan fakan. Kuna fahimta? To duk abin da Allah ya yi ma, to kamata yayi ya zama kana da wani lokaci da zaka tsaya ka yi godiya ga wannan ni'imar da Allah ya yi ma. Don haka dai manzo Allah ya ce ba na son in zama bawa mai yawan godiya. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa anil Mugira bin Shu'ba nahu muttafaqun alai. Hadisin Mugira bin Shu'ba shi ma kwatankwacin wannan, shi ma muttafaqun alaihi. Na'am. Wa shine wa an Ali radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Ali, daga Ali sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Aliyu dan Abu Talib ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam daraqahu wa Fadima laylan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo mai da shi da Fadima da daddare. Ku diba koyarwa irin ta manzon Allah, don a gwada ma wai in ka reni diyakka, Allah ya kai ta lokacin aure, ba wai shikenan ka sallame ta ba. Da daddare manzon Allah ya tashi ya gidan ɗiya ta Fadima. Kuma ba son aka yi ka aika sako kana tahi ba, a son aka yi ka zanka yi. Ba manzon Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ba? To ka zanka yi kana kula, shin me ake ciki, tana biyayya ga mijin ko ba ta yi, me ke gudana? Don haka manzon Allah kawai sai ya tashi da daddare sai ya yi gidan Ali, ya isko shi tare da Fadima. Me kwaru? Faƙala, sai manzon Allah ya ce ala tusalliyani, a ba ku tashi ku yi sallah? Da daddare ya zo, ko da ya zo kuma sai an kai rashin sa'a, ko da ya zo bai isko suna sallah ba. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Taraqahu atahu laylan, ya zo da daddare. Ma'ana duk wani abu wanda ka sani na umarni da alkhairi da hani ga munkari, to za ka yi ta bibita, za ka yi ta bibita wurin tarbiyyar ƴaƴa. Tarbiyyar ƴaƴanka yana da bambanci da yadda zaka mu'amalanci gama garin mutane. Yanzu kowane ɗan adam Ba za ka zo ka faɗa mai gida haka nan ba sai da neman izini. Kuma in kan nemi izinin sau uku ba a karɓa ba, shikenan, ba sai an ce ma wani abu ba, za ka tafiya kashi a sunnar Manzon Allah. To amma yanzu kana da ɗiya ko kana da ɗa, tana makaranta Ɗan Fodiyo, boarding take yi, ko tana wata secondary, boarding take yi, haka kawai ba da sani ba, ba da wance to ba ka buga mata waya ka ce kana tahi. Tana wani gari ka kai ta tana karatu, kawai ba lokacin visiting ba, kawai sai ka tashi ka je, ba lokacin da taka tsammanin zuwanka ba. Kana zuwa ka gaisa da mai gadin, ka gabatar da kanka cewa kai ne wani uban wance, kana son ka gane ta. Sai ka ga wani yanayi take a makarantar, wani hali take, ko gidanka take, ga ɗakinta, ‘yata mace ko ɗana namiji. Haka kawai aka son wata rana yaronka yana da ɗaki bakin garkakka, cikin dare ƙarhe 1 na dare sai ka taso ɗai. Kana tasowa ɗai sai ka zo ɗai ka faɗa ɗakin. Kuna fahimta? Tun farko dole ka wa kanka tsaya so son aka yi ka kula ka ga ya kai. Yarinya ɗiyarka ta dawo hutu da makaranta, "Baba sando, ya gida, ya sauransu?" An gaisa, sai ka ce, "Alhamdulillah, yaushe zaki komawa?" "Rana kaza." Sai ka batta sai ana gobe za a koma, sai ka amshi wayar. "Baba, zan koma, baka bani wayar ba." "A akwai abin da nika son in yi, tahi za a aika miki." Sai ka riƙe wayar ɗiyarka wata guda, ka ga suwa ka turo mata voice, suwa taka chatting da su. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuna fahimta? Yaro ne ɗanka, yana da waya, yana kiran mutane, suna kira ne, dole ka san suwa ka kira ne. Don haka Allah Maɗaukaki ya baka kiyo ne, kiyon huda an ka baka ba ana nuhi a to yanzu ko dabba kaka kiyo zaka ƙyale ta ɗaya ta tahi inda ta ga dama? To dole sai ka kula. Kuna fahimta? Don haka dai wannan ya nuna irin yadda manzon Allah ya kula. Wata rana manzon Allah nan ya zo da daddare ko? To wata rana manzon Allah ya taɓa zuwa da rana. Ko da ya zo ya shiga cikin gida, ya isko Ali bai nan. Ya tambayi Fadima, "Ina mijinki?" Ta ce, "Ya hita." "A faɗa min me faru?" Ta ce, "Saɓani mun ka samu, shi na ya bar min gida." Ashe ana samun saɓani gidan kowa ko ba a samu? Don haka ka bar jinini kana faɗa ana dole a ɓata mare wallahi. Wata rana Umar ya tsaye, shi ma yana son ya zo wurin manzon Allah ya kai complain na abin da ka faruwa gida ne. Ko da ya zo sai isko can da ɗaya ce da manzon Allah can ma ana, ya ce, "A ke da ya kike?" Saboda ka san gidan kowa ana samun saɓani. Shahid dai a cikin abin da nika son in kawo muna, sai manzon Allah ya hita ya ce a dibo mai Ali. An ka diba, an ka diba, ashe yana masallaci. Sai manzon Allah ya zo cikin masallaci. Ko da ya zo, Ali ya kwanci ne bisa rere. Aliyu dan Abu Talib, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun da nan duniya, bai ɗauki kai ne wani abu, ya zo ya faɗi kwance cikin masallaci bisa ga rere, ko hida babu. Manzon Allah ya zo ya tayar da shi, ya ce, "Qum ya Abat Turab, tashi baban turɗa." Aliyu ya ce, "Wannan sunan da manzon Allah ya yi min sunan da Abu Talib babana ya sa." Don haka Ali duk sanda ka ambace shi da wannan sunan daɗi yaka ji, saboda mi? Manzon Allah ya mai wannan suna. Manzon Allah ya dawo an ka sulhunta, an ka gyara. Amma kai haka kake? Kai baka ma sulhun ɗiyarka sai ta taho gida ta faɗa ma ƙarya da gaskiya, ka ce cika, ka ce ba shi mu yawa walakanci. To don Allah ka taɓa ganin an yi hukunci da jin bayanin mutum guda? Kana jilla tana tahowa gida sai ka azaba faɗa ta, baka ko son jin maganar ta koma. Ana komawa kaga ta riga ta san cewa lallai babanta da na da ta koma ta fara kashe wuta kenan. Sai ka tashi da kanka ka zo. In ka zo sai ka kama hannu ne ka hito da shi, ka ce, "Kai hankuri yarinya, haka aka hankuri da ita. Ni na ba sai ka faɗa min bata da gaskiya ba." To ba sulhu ka tahoyi ba? To kana towa sulhu ka ce ka cika cin amanar ta ai ka. To kun ga dole sai an wato akwai abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya masa habbai don su kula da mi yadda za su gudanar da al'amuransu. Wa an Salim bin Abdullahi bin Umar bin Khattab, daga Salim dan Abdullah dan Umar dan Khattab. Kai, zuri'a ta yi kyawu. Salim dan dan Abdullahi, Abdullahi dan dan Umar, Umar dan Khattab. Wato waɗanga su aka ce ma duwatsu tsakar ruwa. Salim ɗin nan yana cikin fuqaha'us sab'a, wasu gwarajin malamai a Madina guda bakwai waɗanda duniyar ilimi ta sallama musu. To Salim dan dan Abdullahi na shi Abdullahi ba sai an faɗa ma ba, saboda wurin bin sunna su kansu sahabbai da an faɗi Abdullahi dan Umar sun sallama. To shi Salim dan dan Abdullahi, Abdullahi dan dan Umar, Allah ya ƙara yarda da su. Kuna fahimta? Shi Salim kun ga tabi'i ne. Abdullahi da shi da Umar baba ne, dukkaninsu sahabbai na. An abihi, daga baba ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, shi Salim daga baba ne ya ce manzon Allah ya ce, ni'imar rajulu Abdullah, kai madalla da mutum Abdullahi, madalla da Abdullahi, law kana yusalli min al-layli, da yana sallah da daddare. Madalla da Abdullahi law kana yusalli min al-layli, da yana sallah da daddare.
Qala Salim, fa kana Abdullahi ba'da zalika la yanamu min al-layli illa qalila. Abdullahi bayan jin wannan magana daga manzon Allah, to baya bacci da daddare sai dan kaɗan. To shi wannan hadisin yana da sababi. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Kuna fahimta? Shi Abdullahi dan Umar maholki yayi. Yayi maholki yana bacci, an zo an tashe shi, ya ga irin mala'ikun nan zabaniyawa sun riko shi, sun yi da shi inda wata rijiya. Ko da ya diba cikin rijiyar, ba abin da a ciki in ba wuta tana hasuwa ba. Hankali ne ya tashi. Sun ka ce, "Kwantar da hankalinka Abdullahi, baka cikin masu shiga nan." Sai sun ka dawo da shi, sun ka aje shi. Hankali ne ya tashi, sai ya je wurin ƴar uwa ta Hafsa. Da ya zo wurin ƴar uwa ta Hafsa, ya ce, "Hafsa, ki min tambaya ga manzon Allah, na yi maholki amma mugun maholki. Ban son a faɗi nina don ban san abin da maholkin zai zo da shi ba." Kuna fahimta? Ban son a faɗi nina, ban san abin da maholkin zai zo da shi ba. To shine ita ƴar uwa ta sai ta yi ma manzon Allah tambaya, ta ce mutum ne ya maholkin kaza da kaza da kaza. Shi na sai manzon Allah ya ce, "Ni'imar rajulun Abdullahi, ma dalla da mutum Abdullahi, ma dalla da Abdullahi, law kana yusalli bil layl, da yana sallar dare." Ma'ana ba a faɗa manzon Allah ko wani na ba, amma har Allah ya faɗa wa manzon Allah Abdullahi na kaji kaji abin da ya faru. Kuna fahimta? Don haka da wannan lokacin Abdullahi bai koma barin qiyamul layli ba. La yana shine fakana Abdullahi ba'da zalika la yanamu min al-layli illa qalilan. Bayan haka bai kwana da daddare sai dan kaɗan. Muttafaqun alai. Wa shine wa Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi bin Amr, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Abdullah, ya kai Abdullah, la takun misla fulani, kakka zama kamar wani." Kun ga sai manzo Allah ya ɓoye sunan nashi. La takun, an ka ɓoye sunan wanda abin ya faru da shi. La takun misla fulan, kana yaqumu al-layla fataraka qiyamal layli. Yana raya dare amma sai ya bar qiyamul layli. Kuna fahimta me wannan yake nufi? Ma'ana yana raya dare sai ya bar kuma raya daren. Ba wai yana raya dare holke yana hirar banza ba, a'a, yana qiyamul layli, yana yi, yana yi, wani lokaci kawai sai ya bari. Ya faro yana yi, yana yi, sai ya bari. To wannan barin da yayi shine Annabi ka ja mai kunne, kakka zama irin wani, ya fara yana yin qiyamul layli, Allah ya sa shi cikin list din masu qiyamul layli, sai ya bari. Don shi manzon Allah ka ce mahi soyuwar ayyuka wurin Allah wanda an ka dawwama ana yi. Da ka kama raka'a 11 ka shekara 5 ka bari, gara ka kama raka'a biyu ka doge haka mutu. Kuna fahimta? Muttafaqun alaihi. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda da dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, zukira inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam rajulun nama al-laila hatta asbaha. An ambata wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zikira inda Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun, an ambaci wani mutum wurin manzon Allah, nama laila hatta asbaha, yana bacci da daddare har gari ya waye, shi babu ruwa ne, kwanci ne ya kai hassahi. Kala, sai manzon Allah ya ce, zaka rajulun bala shaytanu fi uznaihi. Kai, wannan mutum na wanda shaytan yayi mai hitsari ga kunnuwa ne. Ma'ana shaidan ya riga ya gama da wanga. Yanzu a ce dukkanin dare, duk falalar da Allah ka basuwa, yanzu kai kwancin ka duk kai hasarar waɗannan. Au qala fi uznihi, ko dai fi uznaihi ko kuma fi uznihi. Hadisi ne muttafaqun alai. Wannan duk yana nuna ma hasara ce kai kwancin ka baka tashi ba. To hadarin da yafi wannan hasara shine kai kwancin ka baka tashi sallar asuba ba. Ma'ana in ka yi hasara duk wannan falala da an kai magana, to kakka yadda ka yi hasara abin da yake wajibi gare ka. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya aqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shaytan yana kulli ga ƙeyar kan ɗayan ku. Ma'ana shaytan yana zuwa yayi kulli ga ƙeyar kan ɗayan ku idza huwa nama, in ya kasance yana bacci. Duk sanda mutum ke bacci, shaytan zai zo yayi kulli ga ƙeyarsa. Ma'ana shaytan zai je yayi kulli ga ƙeyarsa. Salasa uqadin, zai yi kulli ɗaya ɗaya har guda uku. Ya dariba ala kulli uquda, wato zai yi kowace kulli zai buga, ma'ana don shi ƙara kullewa sosai. Mina nan alaika lailun ɗawil, ya ce kai ibaccinka, dare yana da tsawo. Don sada ka ɗan yunkura ce kai ikwancinka akwai lokaci, ikwancinka akwai lokaci. Shi dai sun yi kai kai hasara. Farqut, kai ibaccinka. Fa in kaza, idan mutum ya falka, fa zakara Allah, ya ambaci Allah ta'ala. Ma'ana in ka falka ka ambaci Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in halat uquda, sai waton ɗarmu guda ya walwale. Fa in tawadda, in mutum ya tashi ya arwalla, in halat uquda, sai ɗarmu na biyu ya walwale.
Fa in salla, in ya tashi ya kabbarta sallah da daddare, in halat uquda shine kulluha, wato sai sauran kullin wanda an na uku ya walwale, ma'ana na ɗaya da na biyu da na uku duk sun walwale. Duk sadda kai yunkura, ma'ana da daddare kana ɗan jin ka holka, tashi ka ambaci Allah. Kana ambaton Allah, tashi arwalla. Kana yin arwalla, kabbarta sallah, ka gama da shedan, ka turmuzi hanci ne. Fa asbaha nashidan ɗayyiban nafsi, mutum sai ya waye gari yana mai nishaɗi, yana mai jin daɗin rayuwa. Kaga kenan ba tarin kuɗi ka sa ka samu nishaɗi ba, ba kuɗi ka sa ka ji daɗin rayuwa ba. Jin daɗin rayuwa wata ni'ima ta da Allah ka yi ma bayi nai. Zaka ga wani ga kuɗin ko ina, amma kuma Allah ya ɗauke mai natsuwar rayuwa. Ala bi zikrillahi tadma innul qulub. Allah ya ce da ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Wa illa, in ba haka ba, asbaha, sai mutum ya waye gari habisan nafsi, kaslani, yana mai ɓacin rai, ya ji duk jiki na mace, rayuwa ta yi ɓace. Kuma duk wanda ya walakanta dokokin Allah, zaka gane shi ya shiga cikin irin wannan hali. Allah ka tsare mu. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Kafiyatur ra'asi akhiruhu, can da ya ce zai yi kulli ga ƙeyar kai ne, yana nufin ƙarshen kai ko uwar kai. Wani Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abdullahi bin Salam, wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah ya albarkata wato da shiga addinin musulunci bayan gashi ya san yahudanci. Ƙala, ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku watsa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, ku watsa sallama. Wa dai mut'ama, ku ciyar da abinci. Wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku ciyar da abinci, ku yi sallah da daddare, wan nasu niyamun, mutane wato suna bacci. Tadkhulul jannata bi salamin, sai ku shiga aljanna da sallama. Yanzu Abdullahi bin Salam naka ce muna manzon Allah yayi kira, ya ku mutane, afshu salama, ku watsa sallama. Watsa sallama, falalar sallama sun inganta cikin hadisai da yawa. Akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna muna, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a shiga aljanna sai da imani. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Sai manzo Allah ce, afshu salama bainakum. Manzo Allah ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, babu mai shiga aljanna, ma'ana ba ku shiga aljanna sai da imani. Wala tuminu hatta tahabu, ko ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ba yadda za a yi kuna kiyayya da juna kuma imani ya zauna cikin zuciyarku. Mumini na ƙwarai yana son dan uwa ne. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku son in sanar da ku wani abu wanda in kun aikata shi za ku so juna, za ku ji kuna ƙaunar juna? Kamar sahabbai sun ce, sanar da mu ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce, afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Shine na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Ko yayi ma magana ko bai yi ma magana ba, ka gane shi kawai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa da imu da'ama, ku ciyar da abinci, yi ƙoƙari ka ciyar da masu jin yunwa. Wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yan aljanna waɗanda Allah ya zaba shine siffa su, wa yud'imuna da'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, suna buƙata te, ba wanda sun ka raga ba, wanda suka so, irin wanda su suke so shi suke ciyarwa. Shine wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa sallu bil layli, shahid kenan a cikin hadisin. Wa sallu bil layli, ku yi sallah da daddare, wan nasu niyamun, mutane suna bacci. Ma'ana ku yi sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci. Wani yana ce yana chatting, wani yana free call, wani yana abin nan. Kai ka tashi da daddare kana qiyamul layli, ya sha mamaki ranar alkiyama. Ranar alkiyama ana ɗauko fayil ɗinka, shikenan sai a ce ma kun ga hadisin da ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ranar alkiyama za a ɗauko makaranci alkur'ani a ce ya karanta ya taka, ƙarshen masauki ne ƙarshen ayar da ya haddace. Ashe kaga ba magana ta ta bacci ba, dole ka tashi ka zage damce. Don mi? Don biɗa girma a wurin Allah. Tadkhulul jannata bi salamin, in kun kai haka sai ku shiga aljanna cikin aminci, hankali kwance. Allah ya sa muna ciki. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala hadisun hasanun sahih. Hadisi ne hasanun kuma hadisi ne sahihi, ya zo ta hanyoyi kenan guda biyu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu siyami ba'da ramadana, mafificin azumi bayan azumin Ramadana, shaharullahi al-muharram, wato watan Allah al-muharram, watan Muharram. Wato wannan wata shine a ciki ne yin azumi cikin watan Muharram.
In ba watan Ramadana ba, ba watan da ya fi cincinta, wanda ya fi falala ayi azumi ciki ne kamar watan Allah al-Muharram. Kuna fahimta? To ashe kenan abin da ake so, wannan watan ka yawaita azumi a ciki ne, sai dai baka kammala shi dudduka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana cika wata ciccif da azumi ba in ba watan Ramadana ba. Wa afdalus salati ba'da al-farida, mafificiyar sallah bayan sallar farilla, salatul laili, sallar dare. Kaga kenan ko da rana kai yi nafila tana da falala, amma babu kamar ta dare, sadda kowa ya ɗauke kafa, lokacin da Allah ka sanarwa wa adda buƙata in biya mai, wa ke neman gafara in gafarta mai. Sai manzon Allah ya ce to bayan sallar farilla ba sallar da ta kai sallah da daddare. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salatul laili masna masna, sallar dare masna masna, biyu biyu ce. Fa iza khifta subh, idan ka ji tsoron asuba ta riske ka, fa autir bi wahida, sai kai wuturi da guda. To cewar manzon Allah salatul laili masna masna, biyu biyu, to wannan na wasu sun kai istinbadi wai kana iya tayin biyu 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 biyu, ko 100 za ka yi tayin biyu biyu. A'a, shi manzon Allah da ya ce salatul laili masna masna, sai ko mun ka ga aikace manzon Allah bai wuce raka'a 11 ko cikin Ramadana ko wajen Ramadana, kamar yadda hadisai sun ka inganta. Ashe kenan abin da manzon Allah ka nuhi, sallar dare ana yin ta ne raka'a biyu a sallama. Wannan kuma baya ko da ayi raka'a huɗu tare a sallama. Kuna fahimta? Ma'ana baya ko da ayi raka'a huɗu, don ya koyar da yin raka'a huɗu sannan ayi sallama. Amma galibi Annabi ya yi yin raka'a biyu, shine salatul laili masna masna. Wa anhu qala, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili masna masna. Kun ga bayan Annabi ya faɗa kuma aikace, Abdullahi dan Umar ya ce Annabi ya kasance yana sallatar dare, yana sallah da daddare raka'a biyu biyu, wa yutur bi raka'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wuturi da raka'a. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Ba mu sababin. Bai shiga ko? To sai mu tsaya nan. Abu na ƙarshe da zan tuna muna da shi shine abin da mun ka saba yi na addu'o'i. Don Allah ku tashi cikin dare ku roƙan ma wannan ƙasa Allah, Allah ya kawo ma wannan ƙasa zaman lahiya. Abubuwan da suke gudana na matsalolin rashin tsaro, ba wanda zai ɗauke muna su sai Allah da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, kuma ya umurce mu mu roƙe shi zai karɓa muna. Mu tashi mu yi ta jeho addu'o'i, mu roƙi Allah ya kawo mu wannan ƙasa zaman lahiya. Waɗanda suke ƙoƙarin tayar da hankalin wannan ƙasa, muna roƙon Allah ka tadda hankalinsu. Sannan bayan haka, su ma jami'an tsaro mu yi musu addu'a, musamman in kun ka dibi abubuwan da ke faruwa arewacin Najeriya, ana kashe mutane lailan wani haran, kuma mun rasa yaya za a yi. Amma cikin taimakon Allah da addu'o'in da aka yi, muna ganin wasu wurare jami'an tsaro suna samun nasara. Kuna jin yanzu su mutanen Isa da Sabon Birni, kusan in ce shekaru 2 ko 3 ba su taɓa farin ciki irin wannan lokaci ba. Saboda mi? Saboda wani shahararren ɗan ta'adda, yaron Bello Turji, da ya ɗarme mai gindi tare da wasu ƴan uwa ne. Sa'ad da Allah ya ba jami'an tsaro, tunda in ba ku manta ba, cikin ƴan kwanakin nan fa wallahi Sakkwato an yi muna ɓanna wadda hankali bai ɗauka, tsakanin Wurno, Raba, Gwaranyo, Isa, Sabon Birni, waɗanda local government ɗin. To tunda Allah ya kawo taimako ne, to sai mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya sa mu jami'an tsaro hannu, Allah ya taimaka musu, ya ba su nasara. Amma kuma wannan bai hana mu ja hankali ga gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi. Menene jan hankali? Shine akwai alamar tambaya, wai don Allah muna iya tura jiragen yaƙi wata ƙasa mun ka bari 'yan ta'adda na kashe mutanenmu? Don Allah hankali, ai wannan shi ake kira ruhin duwan yan bori. Shi yasa ni nika cewa ya kamata INEC ya zama su ba da umarni duk inda za a yi primary election a fara tantance shugaba kahin a tabbatar da shi. A fara tantance shugaba, shin wai yana da hankali lahiyayye? Yana da lahiyayyen hankali kahin a tabbatar da shi? To a fara tantance shi a gani shin wai yana da lahiyayyen hankali. Don wallahi mai lahiyayyen hankali abbe ganin halin da muke ciki, ana yi muna irin wannan kisa na gilla, wai a ce wai an yi ku wata ƙasa, wai ashe wai Najeriya na da jiragen yaƙin da za ta tura ta ƙwato mulki daga waɗanda sun kai tawaye. Sojoji na fa masu makamai riƙe gare su, amma wai ba a iya ƙwace bindigogin su Bello Turji. An zalunce ko ba zalunce mu ba? Saboda haka gwamnatin tarayya a gyara shiri. Shirin.
Dai da an kai yanzu, duk ɗan Najeriya yanzu wani na komowa ya ce ba a ima su Bello Turji, sun hi ƙarfin gwamnati. Ni kana ce mai haka ba mamari zan yi. Su Bello Turji sun hi ƙarfin gwamnati, gwamnatin Najeriya ka tura jirage wata ƙasa, a ce wai ga su can suna hito na hito da wasu sojoji. Wallahi akwai abin mamaki. Wannan yake nuna ma akwai wasu cikin gwamnati da sun kaɗan mai 'yan ta'adda gindi, akwai wasu da ba su son a yaƙi 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ka tona musu asiri, Allah ka kare su, Allah ka yi muna maganin su. Sannan ana na ana kulle kulle da wasu sarakuna da wasu 'yan siyasa suna son ko yanzu a koma nuna ma gwamnatin tarayya yaƙin waɗannan mutane bai, sai dai a tattauna da su. Duk wanda adda wannan ra'ayi na abar waɗannan mutane da makamai hannunsu, Allah ka isan muna gare. Duk mai son abar su Bello Turji, muna roƙon Allah ka kare shi. Saboda haka ni abin da nika ce ma 'yan arewacin Najeriya, duk wanda ya san wannan matsala ta dame shi, to maganin ta shine ka tafi kai rijista, ka tafi kai rijista. Mutum in ya hi karin kumallo girma, wallahi in bai yi tattali yan magance muku matsalar tsaro ba, ku kasai. In ya hi karin kumallo girma, ku kasai. Kuma da wannan muka cewa gwamnoni su ji tsoron Allah, saboda ana wasa da rayukan mutane. Ya kamata abubuwan da duk jami'an tsaro ka buƙata a ba su, ku ko mutanen gari ku taimaka ma jami'an tsaro, don ho yana daga cikin abin da zai taimaka ba mu ma ya zan muna ba da bayani. Don mahi yawa ga abubuwa suna faruwa, muna gani ga 'yan ta'adda na yawo, amma kowa yana jin tsoron ya faɗi. Rayuwar dai gudata. Kamata ya wallahi in jami'an tsaro an ka ce za su shiga Sabon Birni ko Isa ko Raba ko wani wuri, ko za su shiga wata local government Zamfara, a ce akwai mutanen gari da za su ba da kansu su zo su ma a yi fafata da su, tunda Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi in sun halbe ku, to su ma suna jin radadi in kun halbe su. Shi yasa nika cewa duk dan arewacin Najeriya wallahi ya mallaki bindiga ya mallaki motar shiga. Wannan riko ne da sababi, al-akhdhu bil asbabi wajibun. Riko da sababi wajibi na, ka riƙi abin da asababi, sai kuma ka gama da mi, ka gama da roƙon Allah. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Shine muke cewa su kuma gwamnoni su ji tsoron Allah. Kullum sai su ce muna za su yi mitin wuri kaza, za su yi taro wurin kaza. Ku dibi yan majalisar tarayya, wai kai tsaye wai sun sahale ma shugaban kasa ya tura, shi kenan ya tura sojoji. Don Allah yanzu kuna hukunka faɗa muna, kun ka ce jami'an tsaro sun yi karamci, ba su da yawa. Wannan ya sama kun ka ce a jaye ma manya jami'an tsaro. Don mi? Saboda sojojin su ta su yi yaƙi, sauran jami'an tsaro su zo a yi aikin kawar da 'yan ta'adda. To kuma kuna za ku ɗiba jami'an tsaron ku tura su wata ƙasa. Don Allah akwai aikin hankali ciki? To ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma na faɗa muku, 'yan arewacin Najeriya, ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba rijista ba. Komi yawan ku, in ba ku da rijista aikin banza na, ba ku ta san musu hankali. Amma su ji kun yi rijista, babu ruwanku da cewa wai wane ko wane. A abin da za ku yi, wa kuka ganin cewa zai yi muku tsaye game da rayukanku? Yanzu ɗan arewa bai magana titi, bai magana asibiti, bai magana wani kyale-kyale. Abin da yake magana ɗaya, a bashi ya zauna lahiya. Saboda 'yan kudancin Najeriya sun yi mana fintinkau a kowane fanni. Yanzu makarantun ne, yanzu duk arewacin Najeriya na, duk inda kuka ji ana rufe makarantun ne arewacin Najeriya na. Ni na yi ta saurare in ji gwamnati ta ce ta kwato mutanen Neja, in buɗe aiki. In buɗe aiki. Na faɗa muku, wallahi kuɗi aka ba 'yan ta'adda. Duk inda kun ka ji an ce an yi sulhu da 'yan ta'adda, an su mutane, kuɗi an ka ba su. Kuma wallahi illa ba su kuɗi shine ni shine za su sai makamai su kashe adadin da ya wanda sun ka ɗauka. Don haka dole a ɗebe muna hucce. Kuma kasuwanci aka yi da harkar sulhu. Duk inda kun ka ji an ce, wallahi in kun ka ji abin da an ka ba 'yan ta'adda an ka an su mutum 100, hankali bai ko ɗauka abin. Magana ta mai nauyi, amma haka take. Kuma wallahi sai mun tashi da addu'a. Shi wannan minista da an ka kawo sabo, da zuciya ya taho da nufin shi aikin, amma Allah ana na ana biyar dugadugai ne sun aka yi, dole dai sai an kashe wannan manuwar da ya taho da ita. Kuma bi iznillahi ba za su yi nasara ba. Mu abin da mu muka cewa, wai mi addalili da ba a yaƙin waɗannan mutane? Mi addalili? Yanzu ku kalla ku gafa, hatta gwamnoni ana na ana bin su, ka hita ka yi hira ga BBC ka ce zalunta su an kai. Don Allah in zalunta, wai zalunta su Bello Turji an kai. To yanzu in mutum ya ce ma zalunta su Bello Turji an kai, kenan yana nufin in an zalunci mutum ya ɗau bindiga. Duk ai alama ta duk wanda ka je na ca zalunta su an kai, wallahi in kana da dan azzalumi ka kai gare baka karawa. To wa ba zalunta ba Najeriya? Akwai wanda ba a zalunta ba? To kenan ana nufin in an zalunce ka, ka ɗau bindiga ka tare da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To mu ɗauka misali, na sha baku misali, in wasu sun ce Zamfara zalunta ƴan da an kai, Sokoto zalunta ƴan da an kai, Kano wa zalunce su? Hito haɗa mana wa zalunce su lahiya. Amma ku yi isti'idadi, ku yi tattali.
Duk inda kun ga abin da ba ku gamsu da shi ba, ku sanar da jami'an tsaro. In an sanar da jami'an tsaro, su ko su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ya ba su nasara. Muna roƙon Allah ya ba su nasara. Muna roƙon Allah duk inda matsala take, Allah ya kawar da ita. Haka za mu ci gaba da jan hankalin mutane bi iznillahi, don su 'yan siyasa babu tashin hankalin su kamar a ce mutane su yi ƙuri'a. Wallahi ɗan siyasa ya yi son a bashi labarin uwa ce ta mutu da ya faɗi zaɓe. Saboda ba to akan wannan siyasar ta da yawa yawan su suke tsahi, da yawa su sun yarda su lalata lahira su don gyaran duniyar su. To tunda Allah ya ba ku maganin su ga hannu, shine ku yi rijista. In lokacin zaɓe yayi, duk ɗan siyasar da kun kasan bai yi komi a cikin harkar tsaro ba, ku kasai. Kuma gwamnatin tarayya wallahi sai ta ƙara garan bawul game da harkar tsaro. In an yi kitso da kwarkwata, wahalar banza an kai. Dole sai an ƙara gyarawa. An ga alamar cewa da gaske aka yi, amma kuma muna ganin wasu manyan arewa, duk ƙungiya ƙungiyar da aka yi da mace da aka yi, muna da masaniya abin da aka yi, saboda muna da wakilai, mun san abin da aka. Kuma in ta kama za mu hito mu faɗa ma duniya cewa to miyagun ga suna nan sun dawo. Na faɗa muku, wallahi kasuwanci aka yi da wannan harka. Akwai abin da jami'an tsaro sun ka hana in sakai, na so in koma sakin wani bom saboda ya buɗe ma 'yan arewacin Najeriya su san wai abin da ake ciki, su san cewa la maganganun da Murtala Bello kai to da gaskiya kai. In su ba su kawar da shi ba, shi zai kawar da su. Ya Murtala Bello zai iya kawar da su? Shine talakawa mu ce wallahi in mutu ya karin kumallo girma, ku kasai ko kawo shi magana a ce wane mi ruwanku da wane. Yanzu dai arewacin Najeriya duk wanda bai yi wani abu ga harkar tsaro ba yana da girma arewa, in basara na, in dan siyasa na. Yanzu ku diba yan kudu, duk abin da ya taso mutanen su tsaye su kai don shi. Duk wani abu na tattalin arziki yana kudancin Najeriya. Yanzu arewa da aka yi abu ya horhodo, amma muna huccin mu da an motsa wai yan uwan mu na, yan uwan mu na, bai kamata a kashe su ba. Kuma inda za ku gane haka, hatta sulhu da an ka ce a yi, sai an ka ce a je a yi sulhu, amma da suwa? Da 'yan ta'addar bandit na Fillani, amma ka a yi da Lakurawa. Misa? Saboda su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da waɗanga 'yan ta'addar.